Idan mutum ya bar sallah, ko da musulmi ne, aka ce yi sallah ya ƙi, ga kuma rana tana nema ta faɗi ya ƙi, ga ka'ida za a kashe shi a matsayin haddi. Ko da ya yarda da wajibcinta, sai an kashe shi. Idan mutum aka ce bayar da zakka ya ƙi bayarwa, sai a kwata da ƙarfi. Idan wajen kwata sai ya ɗauki makami, to sai a amfani da makami wajen kwata. Idan aka kashe shi, shi ma shi kenan, ya halatta a kashe shi don a kwaci zakka. Idan unguwa guda ko gari guda suka yi tawaye, suka ce su ba za su bayar da zakka ba, sai shugaba ya haɗa rundunar yaƙi a yaƙe su don a kwaci zakkar su da ƙarfin tsiya, irin yadda Sayyidina Abubakar ya da waɗanda suka hana zakka. Zai yaƙe su. Umar ce, ya zaka yaƙi mutanen da sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, suna bayar da sallah, kuma zakkan ma a zuci sun yadda da wajibci, bayarwa ne ba za su yi ba?
Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya al'umma, cikin girmamawa da mutuntawa, wallahi duk abin da Malam Jafar ya faɗa, wallahi ƙarya yake yi. Ku yi haƙuri, kalmar tana nauyi da yawa, amma usulubinmu shine mutum ko gemun shi na jan ƙasa, mutum ko shi ya yanke ma duniya cibiya, wallahi azim idan har bai ji kunyar yi wa Allah Ubangiji ƙarya ba, bai ji kunyar yi ma addinin Musulunci ƙarya ba, bai ji kunyar yi ma Annabi Muhammad ƙarya ba, wallahi azim ba za mu ji tsoron ce mashi yayi ƙarya ba. A shek, cikin girma da mutunci da mutuntawa, Allah ya ma gafara, Allah ya yafe maka, Allah ya ji kanka. Amma wallahi wannan hukuncin da ka faɗa akan wanda ya bar sallah, wai a kashe shi, wallahi ƙarya ne. Wannan ba tsarin addinin Musulunci ba ne, wannan tsarin addinin maguzanci ne. Dan ko cikin Kiristanci babu wannan tsarin, ko cikin Yahudanci babu irin wannan tsarin. Wannan tsarin addinin maguzawa ne. Sannan magana ka ta biyu, idan mutum aka nemi ya bada zakka bai bada ba, wai shi ma a yaƙe shi, a kwata da ƙarfin tsiya. In ya ɗauki makami don ya kare dukiyar shi, to na wai a nan ya halatta, kana faɗa ma al'umma wai ya halatta wai a ɗau makami a kashe shi. Malam Jafar, duk da cewa na sani yanzu baka duniya, ka bar duniya, amma akwai waɗanda suke a kan wannan abin da ka faɗa. Domin sanda kai wannan maganar, ka tara ɗalibai ne a gabanka, ka kuma yi yawo da kasa kasa ɗin wuri da dama, kowa ya ji shi. Malam ya ce wanda aka ce tashi sallah bai sallah ba, to hukuncin kisa ne, a kashe shi. Wallahi ƙarya ne. Domin Allah ke cewa cikin Suratul Maryam: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Allah ce فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة, sai wasu masu mayewa suka maye bayan su. Su wa'annan din أضاعوا الصلاة, suna wulakantar da sallah, واتبعوا, kuma sannan sun bi الشهوات, jam'i ne na sha'awa, sun bi son rayukan wannan su kenan, sun bi son rayukan zukatansu. A nan tunda sun wulaƙanta sallah, sun bi sha'awoyin zukatansu, to inda a ce hukuncin kisa ga wanda ya bar sallah shine a kashe shi, to da za mu ga inda Allah ya ce to a kashe su. Amma sai ce mai فسوف يلقون غيا, da sannu za su haɗu da sakamakon abin da suka aikata, uquba ta sakamakon abin da suka aikata. A wurin wa? A wurin ubangijinsu, ba a wurina ba, a wurinka ba. A karamakallahu, cikin girmamawa, a yi haƙuri. Saboda haka muna so al'ummar duniya su fahimci me addinin Musulunci na gaskiya. Domin in dai har a irin wannan yadda wa'annan malama suke nuna addinin Musulunci shine asalin addinin Musulunci, to wallahi na yi ma Kiristoci uzuri da ba su shigo cikin addinin Musulunci ba, na yi ma Yahudawa uzuri da ba su shigo cikin addinin Musulunci ba, na yi ma dukkan wani wanda ba musulmi ba uzuri saboda bai shigo Musulunci ba. Domin in dai wannan shine Musulunci, to wannan kuwa ta'addanci ne, wannan ta'addanci ne. To wallahi al'umma, wannan ba addinin Musulunci ba ne ba. Ku sani, ku ji, ku fahimta, wannan ba addinin Musulunci ba ne ba. A cikin addinin Musulunci, In ka ce ba za ka yi sallah ba, ba wanda ko hararka zai yi, ko kallon banza ba a yadda a yi maka ba. In ka ce ba za ka yi azumi ba, ba za a bige ka ba. In ka ce ba za ka yi zakka ba, ba za a bige ka ba, sannan kuma ba kuma za a kwata ba. In ka ce ba za ka yi hajji ba, ba wanda zai takura maka. Allah cewa yi la ikraha fid din, babu tilasta a cikin addini. Mutum ne ya ce ya zama musulmi, in zai yi yayi, in bai yi ya bari. Kai, ba ma aiki na ibada ba, hatta da ma ka ji a ranka cewa musuluncin ma ba za ka yi ba, Allah bai ce a kashe ka ba. Haka zalika malam yake cewa idan aka ce wa mutum ya bada zakka, ya ce ba zai bada ba, to wai ya halatta a ƙwace ta da ƙarfin tuwo. In ya ɗauki makami zai hana, a ɗau makami a kashe shi. Malam akramaka Allahu ya shek, wannan magana ita ma ƙarya ce. Babu inda Allah ya wannan magana cikin littafinsa, babu inda Allah ya sanar da annabi Muhammadu irin wannan addinin, wallahi babu shi. Domin cikin littafin Qur'ani Allah ya ba da tarihin annabi Musa da ta kasance tsakanin shi dawa da Ƙaruna. Allah ke cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Me ake buƙata a cikin zakka? Ba dukiya ba? To gashi Allah ya ce ya bai ma Ƙaruna dukiya mai ɗimbin yawa, wanda wannan dukiyar makullan taskokinta suna yin nauyi ga mutane majiya ƙarfi. To ga inda nan Musa yake ce mashi ya bada zakka, ya bada zakka, kuma ya ce ba zai bada ba, kuma Allah bai ce annabi Musa din ya kashe shi ba. Annabi Musa ce mashi wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, ka biɗi lahirar ka da abin nan da Allah ya baka, shine ka bada zakka, kai sadaka. Yace mashi wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Annabi Musa yayi ma Ƙaruna wa'azin cewa ya bada zakka, ya nemi lahirar shi da abin da Allah ya bashi. Amma da ƙarshe Ƙaruna bai bada zakka ba, kuma Allah bai ci a yaƙe shi ba. Ƙaruna yana buɗe baki sai ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Abinda Ƙaruna ke ne faɗa, ya ce kai, ni fa wannan duke da ganda ita ƙarfi na ne, ilimi na ne, wayo na ne, dabara ta ce. Haka aka tashi Ƙaruna bai bada wannan zakkar ba. To da a ce hukuncin kisa ga wanda bai bada zakka ba shine a kashe shi, shine hukuncin wanda ya bada zakka ba shine kisa, to da nan Allah sai ce ma annabi Musa ka yaƙe shi, ka kwata da ƙarfin tsiya. Ina a'a. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan shine kawai addinin musulunci. Ka faɗa wa mutum abin da Allah ya ce, in yayi shi ya so, in bai ba shi ya so. Allah ubangiji ya ƙara gane da mu. Ubangiji Allah ya yafe maka kurakuran nan da ka ɗaura mutane a kansu. Akwai matsala ba, akwai damuwa ba. Muna fata dai Allah mai rahama ne, Allah ya yafe maka, amma akwai matsala, akwai damuwa.